To, yau kuma da wani sharrin aka zo?
Sharri?
Eh, sharril bariya.
Ni yanzu abin da ya kawo ni, na zo ne akan mu samu mafita tsakanin wannan matsalan da yake tsakanina da kai. Saboda ni kaga ban san ɓacin ranka. Damuwanka damuwana ne, fushinka fushina ne, sannan kuma ɓacin ranka ɓacin raina ne. Wai tukunna dai ba wannan ba. Wai kai menene babban dalilinka da ba ma ka son a maka maganan aure?
Ina da dogon damuwa. Kin ga na farko, baban da ya haifi kakana.
To.
Baban kakana kenan. Bai taɓa zuwa Maka ba. Kin ji ɗaya? Kakana bai taɓa zuwa Saudiya ba. Uban da ya haife ni bai taɓa zuwa Maka ba. Kin ji uku? Kin ga tarihinmu ba wanda ya taɓa zuwa Maka a cikin iyayena maza ko? Sannan ni ma ban taɓa zuwa Maka ba. Saboda haka ina da labarin ana samun aiki a Saudiya. So nake in je Maka, in je in yi aiki, in tara kuɗi, kuɗin na gaske. In zo Najeriya in famfa ki, in famfa gidan da za mu zauna, mu fasa gari, in sai mahaukaciyar mota. Amma kina damuna da aure yanzu, ban tara ko sisi ba. Ki haukata min, ki haukata min ƙwaƙwalwa. In za ki canza tunani ki canza. Yanzu addu'a nake so ki min in keta hazo in je in tara mana boza.
To ai da ka faɗa min cewa kuɗi ne matsalanka, da yanzu duk ba mu kai haka ba, saboda ni kuɗi ba matsala na ba ne. Ƙwarai da gaske. Saboda kaga wancan estate ɗin can?
Na shigowa gari?
Ƙwarai da gaske. Na babana ne. Ƙwarai.
Allah baby.
Kuma sannan an ce ba za a mallaka min shi ba sai na yi hankali, sai na fidda miji.
Ai kin fitar. Kin fitar da miji. Ko?
Ka ce ba ka so.
A ina so wallahi.
Saudiyan fa?
Na ta Saudiya ta dawo Najeriya. Aikin huran tashi bai tashi mu je ma kawai. Ki je ki gaya wa baba kawai kin fitar da miji.
An fasa zuwa Saudiya.
A'a, na Saudiya ta dawo Najeriya. Wallahi kin huran tashi. Ai kina da miji, ai kin yi ni tuntuni. Wallahi kin yi ni. Mu je baby da Allah. Ko kika bar ni zan haukace a gari? Eh?